Jama'ar gari, sarki ya aiko ni, ya ce a sanar da ku, ya ce a sanar da ku sakamakon zaɓe da muke tunkara ran 11 ga watan 3, zaɓen gwamnoni, zaɓen gwamnoni da 'yan majalisan jiha. Ya ce a fito ƙoyi da ƙwarƙwata, a yi zaɓe cikin lumana kamar yadda aka yi wanda ya gabata. A fito ƙoyi da ƙwarƙwata a yi zaɓe, a yi zaɓe cikin lumana. Kuma bayan haka sarki ya ƙara jajantawa kar a kuskura a yi tashin hankali ko hayaniya. Akwai hukuma wadda take lura da zaɓe, wadda ta shaida duk wanda aka same shi da husumi ko tashin hankali, to zai tafi gidan ɗan kande, sai bayan an kafa sabuwar gwamnati, sai kuma a ɗora daga yadda aka tsaya. Allah ya kare mu, ya rufa mana asiri. Allah yi lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Saƙo daga bakin na Baruwa wanda sarkin Darazo ya aiko ni. Yawwa, a gaya muku saƙo daga mai
Ka gama gadi ka wallahi. Dole ka ci mutunci na. Eh, zaman rayuwar duniyar nan ba haka yake ba. Babu hali mutum a zaman lafiya da kai. Babu. Tunda haka abin naka ya zama. Ya dai da ba ruwa, za ka wuce na kamar sanarwa kake baka ce komai ba. Za ka wuce baka ce mana komai ba, ni na ina kamar sanarwa za ka kuma ka zo ka wuce mu baka sanar da mu ba.
A'a, ai dole in zo gurin ku in sanar da ku.
To yawwa, haba.
Assalamu alaikum. Assalamu Assalamu alaikum.
Bari da wannan, rabu da shi. Muna ta abin nan ne da shi.
To, saƙo ne daga fadan mai martaba sarki. Ya ce a sanar da ku maganan zaɓe. Yadda aka gudanar da wancan lafiya, to wannan ma ana so a gudanar da shi lafiya. Ya sanar in sanar akan da a yi zaɓe ranar 3 ga watan 11, a fito ƙoyi da ƙwarƙwata a yi zaɓe lafiya.
Ya Allah dakata, dakata na baruwa, dan Allah dakata. Ni ko ba zan ƙara zaɓe ba.
Hidimar shugaba ne Sai ka bar ni na ƙarisa.
Na gaya maka.
Ya ce kuma in aka samu matsala, hukuma sun ja kunne, duk wanda aka same shi da matsala ko tashin hankali a rumfar zaɓe, to da a ɗau mataki. Ƙarshe in ka ta gagara za a kai shi gidan ɗan kande.
Kai, ɗan kande, kuma gidan ɗan kanden shi
Sako ne daga sarki. Sarki ba zai muku ƙarya ba.
Mai abin tsoron
A gaya wa iyalai a fita zaɓe.
Eh, na baruwa.
Sako ne.
Kai. Na da matsala wallahi. Na baruwa, dawo dawo, ban mu gama ba ka wuce ka tafi.
Bar ni.
Eh, na gaya maka ni maganar gaskiya ba zan sake yin zaɓe. Yauwa, saboda wancan karan ma haka muka je awa ta 6 akan layi na zaɓa abin da nake so ba ba. Na daina zaɓe ne yanzu a ƙasar.
To amma ka ji an yi tashin hankali? Ko ka ji husumi?
Babu.
To shi yasa aka ƙara jan hankali saboda zaɓen da za a yi yana da riski, tunda abu ne na kurkusa ba na can tsalallai kuwa shugaban ƙasa ba. Shi yasa aka zo da wannan sanarwar domin a gaya wa mata da yara ƙanana in an fita a yi zaɓe lami lafiya. A ja kunnen yara, mata kuma kar su yi ƙunshi. Wajen wannan dangwalawa a biban nan tana ba da biba.
Kai malam, ba wani zancen biba tana wani matsala.
Shugabannin tsaro shine suka ce a ja kunne saboda kar a yi tashin hankali.
Wannan kamar uzuri ya je ya ɗebi kayan ƙarin sa ne.
Ai na irin su ne masu ɗauke akwati.
Ya hawa.
A sanar da su irin su ne masu ɗauke akwati.
Ba komai.
Yawwa.
A yanzu ka fahimtar da ni.
Yawwa, to shine sako daga mai martaba.
Da dai na ce ba zan ƙara yin zaɓe ba, amma tun da saƙo ne daga wajen sarki. Insha Allah za mu fahimtar da mutane masu zo su yi
Mai martaba, Allah ƙara masa lafiya. Allah ƙara masa lafiya.
Ba wani
Wannan mutanen ganye kenan.
Wannan
Ɗan ganye. Yawwa.
Ya yi kayan ƙarin sani.
Sai an jima, a gaida iyalan.
Ba komai ma ba ruwa, ba komai, za a fita zaɓe.
Insha Allah.
Kai malam, kana cika Kana cika mun kunne fa.
Insha Allah. Kai kana da matsala. Sai ka je ka yabi kayan ƙarin ka zo ka dame ni. Ina nausar da kai. Ya ilahi.
Dabara, zan yi maka sara kamar 17.
Tara.